Musbahu, za mu shiga cikin wannan shiri ka'in da na'in ganin cewa lokaci baya jira ko?
Haka ne.
Sai dai a jira shi.
Insha Allah.
To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, ka san kai makaɗi ne.
Insha Allah.
Kuma kai ne makaɗin maza.
Insha Allah.
In an yi dambe kai ne. In ma ba a yi dambe ba kai ne. Dan yanzu da za a shiga gidan dambe a ga an tashi an yi dambe ɗaya, to makaɗa ko 'yan kallo kai za su kuka da kai. Za su ce kai ne baka haɗa ba.
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Ko su ga damben yara kawai aka yi, ba a yi na manya Za su ce kai ne baka haɗa ba, kai ne baka yi yawwa.
Ba a yi na manya ko ɗaya ba, sai su ce su ce laifi na Gaskiya su.
To za kai makaɗin maza ne, kai ne mai haɗawa, kai ne mai rabawa.
Insha Allah.
To ka san ranar Ladi ɗin nan.
Wadda ta wuce.
Wannan wanda
Eh, mai zuwa wannan.
Muna sa ran mai zuwa in Allah ya
Eh, wannan mai zuwa.
wanda ya daidai 18 ga watan biyu shekara ta 2024.
Na'am.
Akwai ajo na 'yan jarida masu yaɗa wannan al'amari na wasannin gargajiya.
Ƙwarai kuwa. Insha Allah.
Mu kenan.
Insha Allah.
Wanda ya haɗa Musbahu Kano, Ali ɗan jarida, Aliyu Muhammad kenan mai damben mazaje, da kuma Matatar Gaskiya da Ali Tamuneto mai duniyar dambe, da Bigi mai dambe sport, da Mamman Skifa mai dambe unlimited.
Dambe Unlimited.
Su ne waɗanda Mamman Skifa wanda yake BBC.
Na dai gane.
Da kuma shi Bigi mai dambe sport. Su ne wanda Idris Ɓanɓarewa ya shirya musu wannan gagarumin ajo ranar Ladi.
Gaskiya ne. Masha Allah.
18 ga watan biyu.
Barakallah. Masha Allah.
To don haka a kan wannan wasa da za a fafata ranar Ladi kansu za mu yi sharhi da kuma ɗan abin da ya sawwaƙa.
Na'am.
To wannan rana akwai wasa.
Na'am Ali.
Wanda za a yi ranar Ladi tsakanin garkuwan Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus da kuma shi autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa.
Na'am.
Sai ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren Gurmaɗa.
Na'am.
Sai Ilele shagon garkuwan mai caji da kuma Ushu shagon Inda.
Na'am.
Sai shi shagon Aisha ɗin da kuma garkuwan dunan bata je mu ba.
Na'am.
Wannan wasa duk za a yi su ranar Ladi rana mai zuwa.
Baka damben lagada ba.
Insha Allah.
Sai damben Lagada da kuma ɗan Solo.
Da ɗan Solo.
Na'am.
Wanda
Wannan shagon Ali Terminator.
Shagon Terminator.
A'a, a cire shi ɗan Solo, shagon Ali Terminator kawai.
Shagon Ali Terminator. To ka to yanzu an ce shagon Ali Terminator. To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, kana jin wannan wasanni za a fafata ranar Ladi.
Na'am.
Ya ka kalli waɗannan wasanni?
To, alhamdulillah. Na farko dai waɗannan wasanni da aka haɗa wasanni ne masu zafi kuma masu ƙayatar da 'yan kallo. Don haka muna gayyatar ilahirin masoya na birni da na karkara, kai hatta da na waje ma. Wanda bai da sararin hawo jirgi ya zo, to ya kwana da datar shi a waya don ya buɗe ya kalli damben da za a yi. Wannan dambe ne wanda za a yi mai kyau, mai burgewa. Fata na Allah ya kare karaya da targaɗe. Amma in don faɗuwa, duk mai faɗuwa ya faɗi. Saboda dama ita dambe cinikin faɗuwa ce. Sannan mu makaɗa idan ba a faɗuwa, to gaskiya ta Allah sai mu ga kamar kiɗan mu muna yin shi a banza. Don haka wannan dambe ne wanda zai ƙayatar da 'yan kallo na birni da na karkara. Muna kuma fatan Allah ya sa a yi shi lafiya a tashi lafiya.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, kafin Musbahu ya karɓi wannan shiri namu.
Na'am. Na'am.
Akwai tambayar da nake so in yi guda ɗaya.
To Allah ya sa Ali yana da amsar.
Kafin miƙa Musbahu ragama.
To masha Allah.
Eh, kai ka daɗe kana kallon dambe, kuma ka daɗe kana kiɗan dambe, ka san sirrin dambe, ka san abin da ma ba sirrin dambe ba.
Gaskiya ne.
A sanin ka da dambe, waɗannan dambaye da aka haɗa guda huɗun nan, tun daga kan na Bahagon Ali, na garkuwan Bahagon 'yan sanda da autan na Aisha da na ɗan Ali da Bahagon Ali Kawoje da na sauran waɗannan duk da muka lissafa dai. A hasashenka, ba a ta haɗa sani da Allah, amma ana hasashe. Kaga shi yasa za ga wasu za ga suna sa bet, su ce sun sa kaza wa zai zaɓa. Kai hasashen shi hasashenka wanne kake gani za ta yi kisa, wanne kake gani ba ta yi kisa ba?
To Ali, wannan damben da an ka haɗa, wato dambe haka yake kamar mace da ciki, in dai ba scanning ɗinta an ka yi an ka gano namiji ne a cikin cikinta ba ko mace ce, to dambe haka ta ƙunsa. Don haka ko da caca za a yi da wane da wane sun sa kuɗi akan wane da wane, to sai dai inda rabo ya koka. Ni ban isa ba in yi hasashe in ce wane zai buge wane ba. Don saboda dambe shegiya ce kuma dambe juyi ce. Za ka hasashi wane zai buge wane, wane nan da kawo hasashen shi zai kisa, sai ta juyo dambe sai ya zama to An kashe shi. Kaga hasashen ka bai yi wani amfani ba kenan.
Bai amfani ba, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ita je dambe game ce wanda duk ke da rabon yinta, wanda ke da rabon a faɗi shi zai faɗi. Don haka ni Ali ba zan fito direct in ce maka hasashe na wane da wane zai kashi wane ba. Don dambe ƴar akuya ce, kai dambe ma ta wuce ƴar akuya akuyanci.
Sabon wanne kake gani za a biya 'yan kallo?
Wa'annan damben babu wanda ba za a biya ɗan kallo ba, amma matsala dai in hito direct in ce ni wai kaza wannan kawai dai sai mun gana ma idon mu.
Wai sai an tashi.
Sai dai an tashi, yawwa, shi ne magana.
Musbahu, me zaka ce mana a game da wannan shiri?
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kuna jin mu da Labaran ɗan Gwamba. Haji Labaran, da yawa mutane suna kallon dambe, suna ganin yadda kuke ƙoƙari ku haɗa wane da wane dambe. Sai an zo gaban ku an cije baki, an ɗaura hannu kamar za su shiga fili, sai su koma su koma su ware. Wai me yake kawo haka?
To alhamdulillah, Musbahu, wannan tambayar da kai min sai na ji kamar da ma ka yi min kamar ina jin ɗan ƙurjin da ke min ƙaiƙayi, sai ka ɗan sosa min shi. To gaskiya wannan sai in ce maka ba komai ne ba, mutuwar zuciya ce. Kuma da lalacewar 'yan damben mu na yanzu. Saboda in babu lalacewa, namiji duk ka ji yana ɗaure hannu da namiji kuma kaga an fasa.
An je an kunce.
To babu abin da ke jawo haka nan sai mutuwar zuciya da kuma lalacewa. Kaga ina jin daɗin 'yan dambe guda biyu ko suna cikin riga na tayar da su na haɗa su da abokin damben su sai sun yi. Na farko Ali Zaki. Ali Zaki ko cikin rigarsa yake na kira shi, in dai na ga abokin dambensa.
Ɗan Ali na
Ɗan Ali Arewa kenan.
kenan na Arewa.
In dai na kira shi ga abokin dambensa, in dai ga abokin dambensa, komai karantarsa komai girmansa, Ali bai tuɓe ba ranar nan, bai kunce ba, na kira Ali yana cikin rigarsa, wallahi in na kira shi sai ya yi damben nan. Don haka ina jinjina wa ɗan Ali a wannan ɓangare. Na biyu, Allah ji ƙan rai ba don an mutu ba, Garkuwar Cindo. Shi ma yana shigowa filin dambe ba tare da ya tuɓe ba, baya kuncewa, kuma ka kira shi ka haɗa shi dambe kuma sai ya yi. To kaga wa'annan mutum biyu ɗin nan, tsakani da Allah, tsakani da Allah, sai in yi ƙari da mutum ɗaya, John Cena.
Guda biyu.
Lokacin da yana da lafiya, John Cena idan na kira shi ko ya shirya ko bai shirya ba, in na kira shi zai yi dambe, to zai yi insha Allah. To amma bayan shi sai ka tarar da saura duk dai sai dai mu yi ta maleji. Mu bankaɗa musu ganga yadda ba a yi tsammani ba, amma kuma Sai ga nan kan gaban mu za a ɗaure, amma a koma can kowa yana To mutuwar zuciya ta yawa ta wa 'yan damben mu na yanzu yawa gaskiya.
sai abu ya ƙi. sai kowa ya kwanci hannu. To wai Labaran, akwai wasu wanda suka ce bisa shawara a irin wannan dama, kamar yadda ka faɗa abin da yake damun ka kai ma wannan abu. Idan yau aka ce ka kirawo gwani da gwani sun zo gaban ka sun ɗaura hannu, kaga sun koma za su ware hannu, wai me yasa Labaran ba zai ma tsaya ba ya mai da kansa a kansa ya ce kai wane su fito fili, tunda an ga da yawa ma ɗan dambe zai ƙi jin maganar ƙungiya, amma kai in kai magana kana nesa zai shiga taitayinsa. To ana so kai amfani wai da wannan damar, idan ɗan dambe kaga alamun ya je ya ware hannu, ka tsaya tsayin daka ka ce sai ya dawo ya zo ya shigo fili. Ai ka riga ka kira shi, kada kiɗan ka ya tafi a banza, dole ya shigo.
Ko kuma ka nace masa da kiɗa ba?
A'a, kiɗa ma kamar yadda ya faɗa ne, ai kiɗa bai sa su yi su yi su yi sai su koma su warware hannu, amma su koma gefen Labaran ya ɗaga kai ya ce kai wani ba ka ɗaura hannu nan ba, zo shigo fili, kai wance zo shigo fili, to dole a yi wannan damben saboda magana ka tana tasiri.
To ai kaga To alhamdulillah, ai jiya wannan magana da kai kamar ta yi tasiri a jiya. Damben aljanin sojan Kyallu da Bahagon Autan Mamman. Da na haɗa su, ai kun gana ma idanunsu, idanunku kowa ya ce wani ɗaure wani. To da aka koma gefe fa, da aka gani abin sai kowa ya warware.
Kowa
To daga baya shi da yake Bahagon Autan Mamman yana da sauran zuciya. Ko da nake ce mai Bahago ɗaure hannunka ku yi wasa da yaron nan, ya ma riga yi wannan yaron ɗaure hannu. An yi damben jiya ko ba a yi ba?
An yi.
To da ana samun ƴan dambe masu zuciya irin wannan, in kai musu magana ko da daɗi ko babu daɗi su yi. Da abin ya wuce haka ma.
Ai kai Labaran, ai kai maganar ka an ce kai don ya dai ba kai ba. Amma in dai za ka yi, ai za su bi.
Ai Musbahu, wani Wani ɗan damben ba ni zan yi magana ba.
Ni da ɗan dambe.
Wallahi kowa zai yi magana. In dai bai niyyar yi ba, ba zai yi ba. Amma akwai ɗaiɗaiku waɗanda ya zamanto Yawwa, amma akwai ɗaiɗaiku waɗanda ya zamanto idan na yi magana za su yi.
Zuciya ce.
Kaga na hau kamar Bahagon 'yan sanda ne shi ma. Idan hannun nuna mai sai ya yi dambe.
To sai ko yayi shi ma. Amma kafin ya ɗaure ne yake da wuya. Sannan kuma ka san shi Bahago shi kuma mutum ne wanda baya ruwan shi da wani salon a tsaya a yi wani karuwancin nan ne kawai a fito a yi ne. Mutum biyu ne yau a Najeriya nan waɗanda ya zamanto in dai suka taka dambe maganar karuwanci ta ƙare, ko su faɗi ko su yi kisa ko a yi ta babu daɗi. Mutum biyu ne. Bahagon 'yan sanda, Bahagon Mai Takwasara. Su ba su san karuwancin dambe ba. Su sun fi son dai kawai duk wanda za a yi za a yi a gama.
A yi a gama.
Su ba su damu da wai ba su damu su tsaya a yi karuwanci ina, su ba su damu da wannan ba, ba su san keja ba. Ko dai su faɗi ko su yi kisa ko a rabu babu daɗi. Cikin biyu ɗin nan za a yi guda. Cikin wa'annan da na lissafa za a yi ɗaya. To haka su a nasu dambe su nasu na daban ne. Amma da 'yan dambe suna iya jin maganan makaɗa ko samfota. Wannan damben fa cinikin faɗuwa ne. Idan faɗuwa ta zo ma ko ka so ko kar ka so ko a ɗaure ma gindi ko a ɗaure ma gindi sai fa ka faɗi. Idan kuma faɗuwa bata zo ma ba, wallahi a gama bokayen duniyan nan gaba ɗaya wallahi komai ba za ka yi ba.
Labaran ɗan Gwamba.
Na'am.
Akwai tambaya ta ta ƙarshe.
To masha Allah.
Wacce nake so zan yi maka.
Na'am.
‘Yan dambe suna ta'ammali an ce da iska haka ko aljanu ko turarurruka na aljanu da waye da sauransu. Ko Labaran zai iya ba mutane labari ya taɓa ganin aljana da idonsa?
To Allah ya sauwaƙe Malam Musbahu, ni dai ban taɓa ganin aljani ba kuma bana fatan in ga aljani.
A'a to.
Saboda akwai dalili. Na farko dai ka ga mu makaɗa, to duk wanda ya ce wai shi yana da asirin da zai ɗaure ma wani gindi ko ka ɗaure ma wani gindi ya kashi wani, eh to ba a cewa babu. To amma dai ɗan Gwamba bai da wannan. Ni dai ban da.
Ɗan Gwamba bai da shi.
Ni ba ni da asirin da zan wa ɗan dambe, don inda ina da asirin da zan wa ɗan dambe a kashe shi ko in yi min wulaƙanci in rama, to da ƴan dambe da dama ba su yi min wulaƙanci ba. Sannan ni a rayuwata ran da nake ba taɓa samun samfota ya haɗa baki da ni muna son mu baka abu kaza, ai kai kana iya taɓa wani a wurin kiɗanka ko menene ya faɗi, wallahi ban taɓa yi ba. Ran da nake ban taɓa yi ba.
Amma ana samun masu yi?
Ana samu. Wallahi ana samun makaɗan mu masu yi. Saboda ba don komai ba, ni abin da yasa ba na yi. Na farko arewa nawa ne. Arewa tawa ce. Kudu tawa ce. Gurmaɗa tawa ce. Ɗan dambe ko bala'in faɗa muke yi da kai ko gaba muke da kai, ni fa in na zo gidan dambe sai na maki da ba abin da ya dame ni da kai. In mun ka gama to mu koma can gefen da mai ta gaban mu, ba abin da ya dame ni da kai. Saboda ba don komai ba, ina yi ne don iyayen gidanka, don masoyanka. Sannan ɗan dambe duk da ka iya rowa, zan maka arashi don rowarka, zan maka habaici sosai. Amma dai ni ba zan iya cewa ba zan maka kiɗa ba wai saboda ni kana da rowa. In komai rowarka sai an samu wani masoyinka ya bani ₦50 ko 100 a kanka. To don haka in nace ba zan ma kiɗa ba, ba kai kai hasara ba, ni ne.
Gaskiya ne.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, kafin mu yanke wannan shiri ko mu ce kafin wannan shiri namu ya zo ƙarshe, za mu yi amfani da wannan dama domin da mu da kai mu ƙara gayyatar masoya domin zuwa wajen wannan ajo na 'yan jarida kuma waɗanda ƙila sun yi nisa domin wato aiko mana da saƙo ko kuma gaya mana cewa wato gayyata dai ta musamman ga masoyanmu.
To alhamdulillah. Na farko dai ni ina da waɗanda zan gayyata yanzu yanzun nan ba da wuya ba. Na farko ina da mai gida na shi Jigawa. Ina gayyatar sa wurin ajin nan, idan ya zo wannan ajin ba 'yan jarida ya zo ma ba, wallahi ni ya zo ma. Na biyu shugaban samarin Zamfara. Idan ya zo wannan ajo ba 'yan jarida ya zo ma ba, ni ya zo ma. Shi uba Alhaji Zurmi. Akwai Yahaya Kashi Ankari. Akwai mai gidan ciyaman na supporter gaba ɗaya shine Alhaji Tanko daraktan magina da ɗawisu mai kyawun ado. Ka san da zaran an ka ce an gayyaci Alhaji Tanko, an gayyaci Alhaji Aminu, to kudawa an gama da kowa. In an ka ce Yahaya Kashi Ankari, an ka ce Usmanu Osho Birnin Kebbi, Alhaji Usman Osho Birnin Kebbi, an gayyaci duk gurmaɗa.
Ce Alhaji Sirajo Ɗakin Gare.
A'a, wa'annan ka tsaya kallon ɗaya wa'annan mutum biyu da an ce an gayyace su to kowa an gayyata.
Sun wakilci kowa.
Ko ba haka ba? To su kuma wa'annan da na faɗa a baya iyayen gidana ne wa'anda ya zamanto shi na ce Jigawa ko da kiɗan ya yi min ko babu kiɗa ya yi min, sai Alhaji Jamilu mai kamfanin Yahaya Bungudu International Industry.
Shi ne zan je ba ka faɗo ba.
Shi kuma na gayyace shi akan wannan Ajon ba don komai ba, idan yana da lokaci, idan ya zo, ba 'yan jarida ne ya zo ma ba, gaskiya ni ya zo ma, saboda dai ni kowancan ajo da an kai nawa bai zo ba, amma ya zo don kai ne shaida.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Akwai Alhaji Biliya Lagos, Basakkwace mazauni Lagos, shi ma ina gayyatarsa. Akwai Alhaji Ali Manaja, shi ma mazauni Lagos, ina gayyatarsa akan wannan ajon. Idan Allah ya ba makaɗanmu ikon zowa, akwai mutum nawa waɗanda zan gayyata. Na farko akwai mai gidana Ali Mai Lafiya, akwai abokina Ali Kwasgara, akwai Isuhu Yaro Yaro Mai Lokaci na yanzu wanda yake Alaba, akwai Ashafa Sarkin Yaƙin Mawaƙan Damben Najeriya. Wa'annan idan akwai Alhaji Audu Digi, wa'annan idan Allah Ubangiji ya ba su ikon zuwa, muna gayyatar su. Wanda Allah bai ba ikon zuwa ba, ya taya mu da addu'a ta wadatar. Da haka iyayen gidanmu waɗanda sun ka ji ban faɗe su ba, ina da mai gida akwai a Kano, akwai Janwai, akwai Mutari na Amadu, akwai Alhaji Abba, akwai Alhaji Abba na Kwari Mai Shadda, akwai Alhaji Shehu. Waɗannan duk muna gayyatar su zuwa wannan ajin namu idan Allah ya ba da dama. Sannan waɗanda sun ka ji ban faɗe su ba, kada su hushi da ni, saboda dambu idan yayi yawa baya jin mai. Kuma su yi haƙuri, ba wai rena su na yi ko wani abu, a'a. Muna gayyatan ƴan uwa ilahirin al'ummar musulmi da na kai kowa da kowa ma. Muna gayyatar kowa, mu kowa masoyi, wanda duk an masoyin mu, ko fegal ne masoyin mu ne. Mu soyayya dai muke yawa, ba wai ƙiyayya ba. Don haka muna gayyatar kowa da kowa. Waɗanda suka ji ban gayyace su ba kuma, da Allah su yi haƙuri, su yi mini uzuri. Ni mutum ne ajizi, ba zan rasa laifi ba.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, muna godiya da wannan gayyata da kai, kuma na san masoya da yawa za su ji wannan gayyata.
Insha Allah.
Alhaji Musbahu, na san lokaci na hararan mu ko? To za ka kulle mana shi.
To masu kallon mu, da ni Musbahu Kano a madadin gidan TV namu Al'ummar mu TV da ke jihar Kano, wanda tun towowa ta ga wannan gari na jihar Nasarawa a ƙarƙashin aikinsu na taho wannan gari muke gabatar da shirye-shirye a wannan gida na jihar Nasarawa, gidan Idris Ɓamɓarewa. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar dai yadda muka saba, masu kallon mu, muna gaya muku muna sai da shaddodi da takalma da maganin sanyi. Duk wanda yake buƙata zai iya nemo mu ko ya kira abokanai na wanda muke harka. Insha Allah duk inda yake za a kai masa. Abin da zan ce kenan a ƙarshe.
To masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuka ba mu a wannan rana ta Laraba, kuma a lokacin wato ranar Lahadi kenan muna sake gayyatar kowa da kowa domin zuwa kallon wannan Wanda za a yi na ajan ɗan jarida a ranar Lahadi a nan gidan dambe Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
Ba mu ƙyale kowa ba, gaskiya ne.
Masu kallo, muna godiya da lokacin da kuka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubo Labaran ko wani baƙo dai a wannan shiri namu da muke yi lokaci bayan lokaci. Masu kallo, mun gode da lokacin da kuke ba mu. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
To assalamu alaikum, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.